To jama'a dai, gaskiya ta fito, an gane da cewa ba mijinta ne kashe ta ba, dan uwanta ne ya kashe ta. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, 'yan sanda tuni sun sako shi kamar da gani a bidiyon nan, yana karɓar gaisuwa ne yau ɗin nan daga wajen 'yan uwa da abokan arziki. Abin biya dan masa, ana taya shi murna kuma ana taya shi takaici. Ana taya shi murna domin ya kuɓuta daga sharrin masharata, sannan kuma ana taya shi baƙin ciki domin ya rasa matarsa. Gashi nan kamar da gani, bai ma samu ya ga sanda aka binne matar tashi ba sai yanzu yake gani. Wannan shine dan uwan nata wanda aka ce ya kashe ta. Idan ba ku manta ba, jita yana yawo da cewa ai sun yi faɗa da matar tashi ne, ta kama shi yana lalata da wata, shine ne ji tsoro ya mata wannan aika aika. Wasu ma suka ce tuni ya amsa laifinsa a police station. Wasu ko cewa suka yana ma'aikacin banki, bai saba dawowa a wani lokacin ba ya dawo. Wasu kuma cewa suka yi ba wanda yake da makullin gidan sai shi. Don taƙaice muku dogon labari ya koma gaje dai, wannan dan uwan nata bacin ya kashe ta sai ya ɗauke wayarta. Wanda kun yake za ta iya yiwuwa zuwa ya ƙwanƙwasa gidan ta buɗe masa ya shige. Wanda bayan kwana 2 wasu ma suka ce zuwa ya zai sai da wayar, aka yi tracking wayar aka kamo shi, wanda da ya ji matsa ya yi confessing ya ce shi ya karta. Wasu sun ce cousin ɗinta ne, amma an kula sunan shi Abacha Bukar, kuma ita ma sunanta Fatima Bukar Abacha. Abin da na tabbatar ɗan uwanta ne, amma ban san wace irin alaƙa ce tsakaninsu da ita ba. To a ƙarshe ina miƙa saƙon ta'aziyya ta ga mijin Fatima, ga 'yan uwan Fatima, ga masoyan Fatima. Allah subhanahu wataala ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta, mu ma in ta zo Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu dace.